Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 98. An yanke shawarar za a fita da shi waje wani abokin Sadauki. Likita ya ce a kawo shi gurinsu su duba shi a Germany. Komai an cika na tafiyarsu waje da Baba, lokaci kawai ake jira na fita da mama kawai sai shi Sadauki da Sagir aka shirya tafiyar da za a yi. Ina zaune Iya tana tsaye a kaina ta ɓare min lemu zan sha, ya shigo ɗakin zai min sallama. Tana ganin shi ta fara gaida shi tare da mashaya mai jiki. Ya ce, "Alhamdulillah Iya, za mu tafi yau da daren nan Lagos, gobe da safe za mu ɗaga da shi." Iya ta ce, "Kai duniya, gaskiya wannan yaron wallahi bai kyauta mana ba wallahi. Wannan salon yaudarar nashi ya yi yawa, ina zai kai alhakin wannan bawan Allah da a sanadin shi ta mayar da shi haka." Ya tako zuwa inda nake ina tsotson lemon da Iya ta ɓare min. A hankali ya ce, "Yaya jikin naki?" Na ce na ji sauƙi. "Yaya jikin Baba ɗin yake?" Ya ɗan lumshe idanuwansa a hankali ya ce, "Ya ji sauƙi. Yau insha Allahu za mu tafi. Ki kula da shan maganin ki. Kin dai ga yadda kike fama. Ban san how long zan yi ba a nan, yadda likita ya yi min bayani za su ɗan riƙe ki su ga yadda jikin naki zai kasance kafin su sallame ki daga nan." Na ji ba daɗi. Ya ce, Na so mu aika wa mutanen gida don su san halin da kike ciki, amma Maji ta hana, ta ce kada mu tayar masa da hankalinsu su ma. A bari har a ga yaya jikin naki zai kasance tukun sai a faɗa musu, amma ni ina so su sani, kila za a samu wanda ya zo daga can ya zauna da ke. Shiru na yi, ban dai ce ko da shi komai ba. Na ga dai ai ko yaya ne ya kamata a ba su haƙƙinsu matsayinsu na mahaifana. Dan idan sun ji ba za su ji daɗi ba daga baya, sai dai ban da yadda zan yi dan ban da ta cewa ni yanzu. Muna tare muna hira jefi-jefi da shi, wanda na lura ba a cikin hankalin shi yake ba a lokacin. Ya ce zai tafi gida ya shirya, ya bar zancen makarantar Sa'ada a hannun Bashir, yana ganin zuwa wani Monday za a kai ta makaranta. Musa ma Bashir zai kula da zuwa mai visiting kamar yadda ya saba zuwa masa. Na ce na gode. A hankali ya miƙe ya ce zai tafi ya dawo idan ya kimtsa. Na ce Allah ya tsare, ya fita. Da yamma ne wani abokin Bashir ke faɗa masa cewa ya ga Yaya Ahmed yana garin dan sun haɗu da shi da rana a wani shago yana siyayya. A gida kuma Mama Asiya da 'yan uwanta suna cikin matuƙar tashin hankali sosai, dan tana gudun wani abu ya faru da mijinsa sanadin ɗanta, wanda ta san ba za su yafe mata ba don halin ɗanta ya jefa gidan. Ko yanzu ba ta da sakat a gidan, kowa sai zagin su yake yi. Tana ji tana gani babu yadda za ta yi a kai sai dai haƙuri. Sun isa Germany da Baba lafiya, an kuma duba lafiyar shi har ana samun sauƙi sosai. Suna isa Yaya yake kiran layi na tare da tambaya na ƙarfin jiki. Ganin an wuce da Baba ya sa ya Ahmad fitowa daga maɓoyar shi ko na komai nashi normal. Sun buga suna faɗa wa Sadauki fitowar shi, ya ce a bar case ɗin har ya dawo, don kotu ta faɗa wa ɗan masani cewa bai da hujjar tayar da mai gida a gidan shi sai ya samu lafiya an yi shari'a. Sadauki baya son a yi magana akan zancen sayar da gidan nasu na gado da aka yi, duk da zancen ya karaɗe gari an ji labarin abin da Ahmad ya yi wa mahaifinsa. Mama Asiya hankalinta ya matuƙar tashi, wadda daga yadda ta ga kowa gidan ya tsane ta ita da ɗanta, dan laifin Ahmad ya shafi laifin duk wani mai laifin yaron da ke gidan. Gashi Alhaji bai ko yarda ya gaisa da ita a waya ba. Ko yana waya aka ce ga mama za ta gaida shi zai kashe wayar ya ki ɗauka, balle ga Momi kusa. Abin ne ma ya samu dama ba shiri a tsakaninta da su ko kaɗan. Duk da Baba yana asibitin cikin halin ha'ula'i, amma idan mutum ya shiga gidan zai ga kamar hankalinsa a kwance yake. Irin yadda suke bishasharsu a gidan ba wani damuwa a tare da su a lokacin. Ga wani shakuwa da ya shiga tsakanina da Nafisa yanzu, don kowane lokaci tana gurina a asibiti muna tare. Wani lokaci a nan ƙawayenta ke samun ta, nan za su wuni suna ɗebe min kewa banda matsala da su. Wani lokacin idan suna hirar bishasharsu a gabana nakan ce, "Haba anti, kamata ya a ce cikin maneman ku ku cafke ɗaya ku aura." Nuru kan ce, "Ke ƙanwata, ni fa mijinki nake so Na aura. Nakan ce aiko da na ji daɗi anti idan har za ki yi aure ki zauna, ki zauna ba sai mu zauna lafiya ba. Kin san ni na san ki, kin ga ba faɗa a tsakaninmu sai so da ƙauna, mu riƙe mijinmu tsakani da Allah. Nuriya, wallahi idan kina wannan maganar za mu samu saɓani sosai wallahi, Raiha ke faɗa mata haka duk lokacin da ta yi irin wannan maganar. Nafisa kuma takan ce me zai yi da honko haka, me ya rage jikinki bayan cus kin sha burga kamar rijiya. Kin sha burga kamar rijiyar kwakwara da ke. Na ce ba komai, za mu gyara ko Anti Nuri, ai mace ce ba ta bai gyara ba ta ɓaci ko. Raiha takan sha toka ta ce please a bar wannan zancen, ba ta so. Su ko wata wata ce suka ji mijina yana nema sai inda ƙarfinsu ya ƙare a kai. Ta ce Fatima kin muna fa wata matar aure ce za ta sake jiki da mu haka, abin da ake gwada mana ƙyama, ke ko kin nuna riƙon tsakani da Allah kamar wasu 'yan uwanki na ji fa kika mayar da mu. 'Yan uwanmu ma na jini yanzu haka ba su hulɗa da mu don kawai wannan halin da muka tsinci kanmu a ciki. Mutane suna manta cewa ko su Allah yana iya jarabtar su akan haka. Duk lokacin da ya tashin ikon shi akan mutum, na tabbatar da 'yan gulma suna faɗa wa mijinki. Da 'yan gulma suna faɗa wa mijinki kina hulɗa da mu haka, amma sanin ko ke wace ce yasa bai damu ba. Duk da dai yana halarci ne akan 'yar uwarshi da ke cikin mu, amma duk da haka Fatima kun yi mana wallahi. Nan za mu wuni da su ai ta shiririta, suna matuƙar bani tausayi, ina yi ina musu gyara. Yau ma sun zo mun jima muna hira da su sosai har barci ya kwashe ni na bar su da iya suna hira. Sun sayo nama mai zafi da drink sun baje suna ci. Amira ce ta shigo ɗakin da nake kwance, wanda yanzu ya zama min ɗakina na komai. Suna gaida ita amma sai wani basar da su take yi, suka ci gaba da harkar su kawai. Bakin gadon da nake kwance ta ƙaraso tana tayar da ni daga barcin. Iya da Raiha ke cewa haba, kin san tana son hutu, bar ta mana tayi barcin ta, kada ki tayar da ita. Ta ce waye zai hana ni tayar da ita? Rabin ɗan Musa kowa wai ta kai hannu ta taɓa ni, na buɗe idanuwa na ina kallon ta na ce anti kin shigo ne? Ashe ta ce a wulaƙance me wa'annan suke yi a nan ne haka? Ta nuna sa wulaƙance, sai sha'aninsu suke yi kamar ba su san da ita ba a gurin, ko tana yi ma ba wanda ya kula ta. Na ɗan ƙaƙaro murmushi a fuska na ce anti ƙawayen Nafisa ne fa. Ta ce and so what, Nafisa me can kuma? Wai kin ga bani son na ƙara ganin sa a tare da ke, kin ji na faɗa miki ko? Ta ce sai dai ban sani ba ko ke ma harkar taku ɗaya ne da su, don banza bai kai zomo kasuwa. Wasu hawaye suka zubo min na ce haba anti, cin fuska bai da kyau haka. Wani abu muke yi banda mutunci da zumunci kawai. Ta yi min wani kallon wulaƙanci ta ce za ki gane wallahi. Nafisa ta ce Amira, wallahi yadda kike da Fatima ni ma haka nake da ita, don haka baki isa ki raba ni da ita ba don ba ke ce kika haɗa mu ba. Ta ce yanzu ko da yake ba mamaki tunda na ga ya zama ɗan uwanku don abin hannun shi ai. Ta juya tare da yi min wani kallon mamaki na wulaƙanci ta fita daga ɗakin. Tana fita tun a harabar asibitin ta kira ɗan uwanta cikin faɗa take faɗa mai ƙarya da gaskiya. Ya ce Amira, ba dai zuwa kika yi kika tayar musu da hankali ba, tana fama da kanta ba. Nan ta ce don me za ta dinga tara wa 'yan uwan za ta dinga tara 'yan iska haka tare da ita? Ya ce kin san halin Fatima fa Amira, ba za ta taɓa bari ta yi wani abin asha ba insha Allahu a rayuwarta. Kuma ai dan Nafisa suke zuwa, ta ce min Nafisa koyaushe tana gurinta tana ɗebe mata kewa. Ke da baki son su zo, me ya hana ki tare a gurinsu? Lalle ma yaya, lalle ma yaya, dama ba yau ba na san cewa Bintu ta gama da ke gaba ɗaya, ba ka son a faɗi abin da ta dan ta shanye ka. Bai yi magana ba don ran shi ya kai kololuwar ɓaci. Mama ya kira yana faɗin daga yau kada Amira ta koma gurin matata don bata san zafinta ba. Dan me za ta je ta tayar mata da hankali bayan ta san irin yanayin da take ciki? Likita ya ce a bata hutu. Mun yi waya da shi yake tambaya ta, nake tambayar shi yaushe za su sallaya jikina. Na ce masa da sauƙi, ni so ma nake a sallame ni na koma ɗakina wallahi. Ya ce sallama? Likita ya ce min sai kin haihu za su sallame ki fa, dan ba za su bari ki fita asibitin nan ba haka.
Ban ji daɗin wannan zancen ba, ina cikin asibiti har tsawon wani lokaci? Ni wani irin ciki ne da ni haka? Gashi muna batun fara exam, haka nake karatu a asibiti, sai idan lokaci yayi za su yarda na tafi na zana, ko shi tare da wata nurse za mu tafi suka ce. Yadda suka faɗa ko haka ne, haka zan shirya da safe Yaya Bashir ya zo ya ɗauke mu zuwa school da ni da wata nurse da aka ɗauka haya don duba ni da ba dama na yi wani dogon motsi, da na gama za mu juyo zuwa asibiti tare da ita a sauke mu. Bai tafiya gida sai ya ga an bani magani na kwanta zai bar asibitin har na ƙare exam ɗina da muka yi. Gaskiya Yaya Bashir mutum ne don yana bani duk wani kulawar da ya dace wanda zai sa ban ji kewar mijina ba a gurin kula. Haka zai kawo min Maryam mu wuni da ita muna hira sai dare sannan ya zo ya ɗauke ta. Mama ma takan zo sosai kuma abincin dare da rana yana saman hanya ana kawo mana duk abin da muke so. Ba laifi don yanzu da cikina yake wata 6 da 'yan kai, saura ƙiris ya cika wata 7, ina ɗan iya cin abinci kaɗan. Sai dai ba mai yawa ba don idan har na ci mai yawa ranar sai na faɗa wa aya zaƙi gurin wahala. Haka dai nake zaune, iya ta yi min halarci matuƙa a rayuwana don komai ita ce ke min shi, iyaka na ne wa kaina wanka kawai. Bayan shi duk wani abin buƙata na ita ce mai aiwatar da shi, da kanta za ta yi min komai. 'Yan uwa sai faman zarya suke zuwa guri na duba ni. Zuwan baba na biyu yana duba lafiya na. Zuwan baba na biyu a asibitin haka ma a ɓangaren mama na sai da suka yi mota ɗaya ita da abokan arzikinta da 'yan uwa suka zo duba ni. A ɓangaren baba kuwa a can ma Germany ya wuce gurin buga wani wasa da aka yi mai zafi, inda kuma tim ɗinsu na Barcelona da ya ma wasa ya yi nasarar lashe wasan da suka buga. Ba ƙaramin kuɗi ya kwaso ba, sai dai bai dawo gida ba ya koma gurin su baba asibiti. Baba yanzu ya ɗan samu lafiya don likita ya ce za su iya dawowa da shi nan da sati 2 masu zuwa idan an tantance lafiyar jikin nashi da kyau. Sai kuma ga wasa ya taso mai, zai tafi Arabian Kingdom ya buga wasa wanda ake tsammanin za su samu maƙudan kuɗi idan har sun yi nasara ga wasan da za su buga. Jirgi ya samu ya kammala komai akan tafiyar su mami da baba sai yayi Sagir da za su dawo gida. Ya ba su kuɗi kowa ya sayo tsarabar da zai zo gida da shi, inda za su dawo tare suka fita da shi. Ya kai su suka yi sayayya, inda yayi Sagir ya kwaso laptop da kuɗin shi zai zo da su ya sayar. Ita ko momi kayan yaranta da wasu abubuwan amfaninta ne ta siyo a can ƙasar. Ranar da za su dawo kowa yana farin ciki da dawowarsu gida, an shirya ma dawowar baba ɗin sosai yanzu. Muna asibiti labarin dawowar shi ya riske mu, sai dai an ce bari ɗayan baba bai amma an ce ɓari ɗayan baba bai aiki, gaba na ne ta yanke ya faɗi ras, amma Rukayya ta ce min sai dai gaskiya idan kin gan shi ya samu lafiya sosai. Tun bayan fitanta nake jin mara na yana ɗan yanka min kamar zan yi period nake ji, sai ban damu ba don na san tunda ina da lalura mai zai tayar wa kaina da hankali da shi. Wasa-wasa ban daina ji ba har cikin dare, sai barci ya gagare ni ina kallon iya da ta samu barci. Tana barcinta hankalinta a kwance abinta. Jin mara ɗin ya matsa min ne na miƙe zaune, aiko zama ya ce bai san ni ba. Can na ji wani irin ciwo na sauko da na kama ƙarfen gadon na ɗan nisa tare da murɗe bakina don zafin da na ji a lokacin. Kukan ɗan jaririn da ya faɗo ne ya saka iya da ke an yi missing page ne ina. Ya saka iya da ke kwance ɗan buɗe idanunta hankali a lokacin da nake faɗin iya iya tashi ki gani abin cikin na ya fito, iya ko na haihu ne. Ta miƙe tana faɗin subhanallahi ikon Allah, uwar ɗaki na kin sauka ne? Sai kuka yaron ɗan ƙarami da shi sosai yake tsalawa. Duk iya ta bi ta ruɗe ta je inda ake kunna wutan ɗakin. Ta kunna tana cewa kin ko haihu wallahi, amma sai dai ƙila bakwaini ne kika haifa don yaron yayi ƙanƙanta da yawa. Ta ɗan taɓa yaron ya ƙara tsala ihu ta ce namiji ne sai dai bakwaini ne. Da sauri ta fita daga ɗakin zuwa inda nurses suke kwana ta kira su. Sai ga su da saurinsu sun shigo tare da ita, taimakon gaggawa suka fara ba yaron nan suka raba shi da uwa. Tafiya Allah ya sa akwai reza da Anty Raiha ta sayo min, sai ta sayo paket ɗin shi gaba ɗaya. Ɗayar nurse ɗin ta je ɗakin doctors ta kira likita, mace ce wacce ta yi admit ɗina a asibitin ranar ita ce akan duty. Tana zuwa ta ɗan yi dube-dubenta da ta yi ta tambaye ni ban jin komai.
Na faɗa mata komai bana ji. A cikin daren aka yi wa yaron wanka, ni ma na yi wanka. Iya ta ce a kira gida ne a faɗa musu. Na ce ta bari har da safe sai a kira gida, don yanzu kowa ya yi barci, hankalinsu zai tashi tunda ina lafiya. Sosai likitan ta yi ta gwada yaron, ta ce min lafiya yake, sai dai premature baby ne, idan da rabo zai rayu insha Allahu. Na ce daga inda nake zaune a bakin gado, "Anti, zai rayu kuwa?" Ta ce insha Allahu zai rayu, ai 7 months ne, yanzu kike da kwana 2. Sai dai da safe zan so mu yi shawara mu ji idan zai yiwu sai a ɗan saka shi a kwalba ya ɗan ƙara tasawa tukun. Ba mu yi barci ba sai da asuba muka ɗan runtsa kaɗan. Shigowar nurse ɗin ɗakin ya sa mu farkawa. Iya ta tafi sallah. Ni kuma ina kwance ina kallon yadda suke wa baby ɗin. 7 da 'yan mintuna Iya ta shigo ɗakin. Na ce ta bani waya na, namban mama na fara kira har ya kusa tsinkewa. Ta ɗaga da sauri ta ko ba ko gaisuwa, hankalinta ya ɗaga don da ta ga kiranta da farar safiya irin haka. Ta ce, "Fatima, lafiya dai ko?" Na ce a hankali, "Mama, na haihu ne." Cikin wani murya ta ce, "Kin yi mai, Fatima?" Na ce, "Na haihu ne, mama." Sai na ji ta kashe wayan. Maryam na nema tana barci, waya na ya tayar da ita. Na faɗa mata na haihu. Sai Nafisa. Ko da na kira Nafisa ina jin muryar mutanen gida ana yaya. Na san zancen ne mama ta faɗa masa a lokacin. Kafin wani lokaci na ji kiran Sadauki ya shigo, ya ce ba tare da gaisuwa ba, "Fatima, is that true? Why you joke yanzu Bashir ya kira ni?" Kafin ta bashi amsa yaron da nurse ɗin ta ɗaga ya ɗan yi kuka. Na ƙara mishi wayar ya ji. Ya ce, "Tismin yaron yana da rai har yanzu kenan?" Na ce mai eh. Kawai sai aka turo ƙofa, su mama ne da momi da mama Asiya suka shigo ɗakin a ruɗe. Idon sa kan nurse ɗin da ke shirya yaron za a kai shi a saka shi a kwalba. Gurin nurse ɗin suka nufa suna kallon yaron ɗan ƙarami da shi a cikin zani na da aka naɗe shi. Muna kallo suka fita da yaron, momi da su Sagir suka bi bayan su har da mama Asiya. Sai lokacin mama ta ƙaraso inda nake zaune a bakin gado take cewa, "Fatima, lafiya dai kike ko?" Masu sauraro, ma haɗu a kashi na gaba